Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, inda Malam Mubarak yake gabatarwa dangane da ainihin ilimin taurari da kuma ainihin ilimin haɗa magunguna na cututtuka daban-daban na da can da kuma na yanzu suke damun al'umma, musamman wanda za ka ga a cikin abinci ake cin wasu cututtukan. Kana yau malam zai yi magana dangane da ainihin fitowar jaririn wata, ya al'amuran za su kasance kamar yadda Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani: Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika dinul Qayyim. To insha Allah za mu ji daga bakin malam yadda al'amuran jaririn wata zai kasance a yau. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, a lokacin da wata zai kama na Ramadana mun yi bayani akan ganin wata. Yanzu ma Allah subhanahu wataala ya sake kewayowa da mu wannan lokaci na lokacin da ake tsammanin ganin wata, wata mai zuwa kenan, shine watan Shawwal ko? Yawwa, to alhamdulillah, a yau Laraba, da yawa ana ta tsammanin ganin wata yau Laraba. To maganar gaskiya wata ba zai gani yau ba. Duk wanda suka ce muku sun ga wata yau, gaskiya kawai dai to ba dai a san wani al'amari na Ubangiji ba, amma abu ne mai kamar wahala. Kuma za mu kawo dalilanmu wanda yake zai wahala a ga wata da na'ura a yau, zai wahala kuma a ga wata da ido a yau. Sabida sakamakon wata zai shiga ne a cikin lokacin da ƙarfe 2:23 agogon Nijar, Kamaru da Chadi na yau kenan, na daren yau Laraba, wanda ya zo daidai da ƙarfe 1:23 agogon GMT da Ghana. Kuma a daidai wannan lokacin ƙarfe 4 na asubahi ta yi ma a Saudiya kenan. To gabaki ɗaya South Africa, mu ne muke Afirka ko? Wato ɓangaren nan ba inda za a ce ma za a ga wata. Balantana sauran wurare. Sannan kuma a sabon wata daga lokacin haihuwarsa zuwa ƙarewarsa, wato daga lokacin haihuwarsa zuwa ƙarewarsa yana cinye wannan watan da muke ciki na Ramadana, daga lokacin haihuwarsa zuwa ƙarewarsa ya samu mintuna 42,562. Mintuna 42,562, ya cinye burjai 12 da manziloli 28. Kowace wata dama haka yake tafiya a wata na musulunci. Wannan lissafi muke na watan musulunci, ba watan bature ba. Sannan kuma su manziloli guda 28 ne kowane wata manzilan nan ke zuwa, kuma a cikin wannan manziloli ne ake fidda lokuta na sa'an ɗaurin aure, sa'an fara sana'a in ana son ɗaukaka da albarka, sa'an ƙulla wata mu'amala. Kuma a cikin wannan manziloli 28 a kowane wata yakan zo, wani manzilan ta zo da kyau, wani manzilan ka ƙulla bashi a riƙe, wani manzilan ka sa jari ya rushe, wani manzilan ka sai abin ₦1,000 ya zama 100,000. Dukka akwai irin manzilolin da ake saita shawarwari a ciki. To dukka dai masu son ɗaura aure, ƙulla wasu harkoki, ko da yanzu ne za a sa rana zuwa baɗi ko zuwa shekara ko zuwa wata kaza, to kai magana, za mu fidda maka da manzilan da ta dace ai wannan sabga. Insha Allah za a samu alkhairi. Sannan kuma ya samu digiri 360. Sannan kuma shine daraja kenan. A watannin da muka samu bayan hijira, Watannin da muka samu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yanzu, mun samu watanni 17,361. Sannan kuma tun daga hijira zuwa yanzu, watannin da suka cika cif muke da su daga hijira zuwa yanzu, to muna da watanni 9,210. Sannan kuma watannin da suka cika cif kai, ma'ana suka kai 30 cif cif, ba a samu wani kure ba daga hijira zuwa yanzu, mun samu watanni 9,210. Sannan kuma watannin da suka zo a kwana 29, wannan watannin musulunci muke faɗa, watannin da suka zo kwana 29 mun samu guda 8,151. To idan ka haɗe su zai baka a watanni 17,361 kenan. Kaga idan ka haɗa su da lissafin nan, shine lissafin mu na baya kenan. To idan ka yi times ɗin wa'innan watanni 9,210 times 30, so 30, zai baka kwana 200, kwana 276,000 muka samu kenan. Sannan kuma da kwana 300. To idan ka haɗa watannin da suka yi kwana 29 su kuma daga hijira zuwa yanzu, shi kuma zai baka kwana 236,379. To idan ka haɗa kwanakan gaba ɗaya, tun daga wanda suka cika ɗin suka yi 30 ga wata da wanda suka yi 29 ga wata, to zai baka kwana 276,000 da kwana 300 na farko kenan. Na biyu kuma idan muka haɗa su, ma'ana idan muka haɗa kwana 276 da kwana 300, sai muka haɗa shi da ɗayan kwana 276 da 379, to zai ba mu kwana 512,000 da kuma kwana 679 kenan muka samu bayan hijira. To wannan shekaran lallai, ita kuma wannan shekara ta musulunci da muke ciki ta samu, wato ta samu kwana 266 ya zuwa yanzu kenan. To kaga idan wannan watan ya ƙare ranar Alhamis ɗin nan, tunda watan za a haife shi ranar Laraba ne, yau cikin dare kenan. Kuma a ƙa'idan wata baya ganuwa da na'ura kamar yadda ake zooming, baya ganuwa sai yayi awa 6 ko 8 ko 9 ko 10 ko 12, sannan sai na'ura za ta gan shi. To kaga ta yaya an haifi wata cikin daren yau kuma har a ce na'ura ta gan shi? Ba za ma kuma a haife shi ba sai cikin dare. To kaga kenan a wannan watan zai ƙare ran Alhamis kenan. Kaga sallah za ta zamo ran Juma'a. Wannan bayani ne wanda yake duk masu wannan ilimi na falaki na hisabi sun san shi. Kuma a duk duniya ba wanda zai iya canza wannan, saboda iko ne, kudura ce ta Ubangiji. Yawwa, in dai kaga an canza wannan abun, to sai dai kawai wata fahimta daban, amma ba fahimta ta ilimi ba. Yawwa, wannan shine abun da malamanmu suka yi bayani a kai. Yawwa, mu ma ‘yan koyo ne, koya muke yi. Amma iya abin da muka koya wajen malamanmu shi muke sanar da ku. Sabida duk wanda kaga yana abu na ilimi, to koya ya kai, ba ƙirƙira muka yi ba. Su ma malamanmu koya suka yi, su ma malaman su koya suka yi, kuma duk a cikin Ƙur'ani aka fidda komai. To sabida haka wata yana ƙarewa ranar Alhamis, wannan watan zai iya ƙarewa ranar Alhamis. Kuma Allah subhanahu wataala shi ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah. To idan ka bige wannan lissafin wannan aya, zai baka lissafin da muke faɗa. Shi yasa komai da zaka ga muna bayani, Qur'ani ya fi gama komai, ya fidda shi. To sannan kuma akwai wannan watan idan ya ƙare ranar Alhamis ɗin nan, To zai zama yana da wata 9 daidai kenan. Sannan kuma a cikin shekarar nan watannin da suka yi kwana 30 su biyar ne. Watannin da za su yi kwana 30 su biyar ne a cikin wannan watan. Sannan kuma wanda ba za su yi ba, ba za su wuce su uku ba ko huɗu. Wanda su suke kwana 29. To nan gaba kuma wata ɗaya ne kaɗai zai sake yin kwana 29. Sauran dukkansu kwana 30 ne za su kasance. To da yake shi watan Ramadana an fi sa ido a kansa. Shi yasa za ka ga ake yawan samun saɓani. Wasu yanzu nan mu muna 29 yau, wasu fa 28 ne. Akwai wanda sai sun gani da ido. Saboda su ma suna da hujja da suka riƙa na wata aya. Kamar shahida minkum shahra falyasum. To kaga wannan muna bayani ne akan jami'in abun da ilimi ya zo da shi, ba abun da ra'ayi ya zo da shi ba. Yawwa, insha Allah. A kuma bayani da muka yi akan ganin wata na Ramadana, shi ma abun da muka faɗa ai ya tabbata. To shi ma wannan ɗin in dai da ido ne za ka ga abu yau ko da wata na'ura ba zai yiwu ba. To sai dai kawai inda na'ura aka gani wasu za su yi imani da wannan na'ura. Amma fa ba na'uran ba hakikanin gaskiya ba ne abin da ilimi ya zo da shi. Sai dai ba mu san baiwan da Allah ya ma na'urorin ba da za su haska yau. Amma dai da ido kam a'a. Da na'uran ma dai a'a. Amma dai ba mu sani ba kila ko fasahan da aka samu a cikin 'yan banan nan shekarar nan kila ta fi abin da mu muka sani a ilimi. Tunda ba ma kora sanin kuwa. Mu mukan faɗa abin da mu muka karanta ne muka sani. Sannan kuma a wannan watan zai ƙare a yau Laraba kamar yadda muka sani a misalin ƙarfe 2:23 na dare. Ƙarfe 1:23 GMT da Ghana. To wannan kamar yadda muka faɗa wannan watan ya samu mintuna 42,562. Wanda ya zo daidai da kwana 29 kenan da ya samu kwana 29 da kuma 13 hours da mintuna 22 da saƙon 16. To kaga wannan shine gabaki ɗaya Afirka zai wahala a ce an ga wata gaskiya. Rana da wata za su yi conjunction, ma'ana za su haɗu, za su haifi a shi wannan kenan wata. Daman da rana da wata idan suka haɗu, to a daidai wannan lokacin da za su haɗu, daidai lokacin da na faɗa, idan kana da yanda za ka duba tafiya na burji a cikin sa'atul kabar in kana da shi, ko cogadiya wajen dai duba mintuna na wannan, za ka ga daidai burjin hutu.
Na'am.
In dai kana da hanyar da za ka duba, za ka ga daidai lokacin haka yake. Insha Allah. Amin, amin. Amin, amin.
Alhamdulillah, a akaramakallahu, a wannan shiri namu yau yayi haji kuma insha Allahu Allah sa mutane su amfana. Akwai mai tafin hannu da ainihin ya tura tafin hannunsa yana so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin al'amuran da suke tattare da shi.
To, mai wannan tafin hannu dai gaskiya yana fuskantar, wato yana samun kuɗi tabbas sosai yanda ba a zato. Kuɗi ma ba na wasa ba, amma kuma lalacewa suke wani lokuta, asara na zuwa. Shawarar dai da za mu baka, in za a kulla sabgogi a dinga neman shawarin mu. In Allah ya sa muna da rabon a gana da mu. Insha Allah sa shi wani lokacin yanda kake tura kayan ne ko ake kulla mu'amala ake samun matsala. Ko kuma yanayin wanda za a ba su yadda akan sabga. Kuma insha Allah banan nan akwai alkhairai da za su zo sun wuce tunaninka. Insha Allah. Bana dai in Allah ya yarda ba wata matsaloli da za a fuskanta ta matsalan kuɗi. Sai dai ƙalubale ta 'yan adawa da maƙiya. Allah ya sa mu dace.
Amin. To akaramakallahu, mai tambaya ta gaba yana tambaya ne akan auren Kabir da Maryam. Ya wannan aure yake?
Auren Kabir da Maryam aure ne mai albarka. Kuma aure ne wanda yake akwai zuriya masu albarka, akwai ɗaukaka.
Mai odan kaya ne zai samu buɗi fiye da tunani. Zai wahala ka ga Kabiru malami ko Kabiru mai harkan shura ko Kabiru mai harkoki dai na hada-hadan kasuwanci, wai ka ga ya auri Maryam yana cikin talauci. To ka je ka bibiya, in ka ga haka to sai dai idan jifa ne.
Na'am. Na'am.
Saboda aure ne mai matuƙar albarka, ba za ka gani cikin wahala ba. Cikin ikon Allah.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah, sai dai kawai ƙalubalen sa matan ne za ta dinga so sai ta juya shi, ko shi ya dinga ƙalubalen su kawai ra'ayi ɗaya zai dinga so ya juya ɗaya. Amma in dai aka yi haƙuri, aure ne wanda yake mai albarka. In Kabiru ya zo neman yanka, in ka amince da tarbiyyarsa, ka ba shi aure. Eh, saboda Allah subhanahu wataala ya ce ku ba marasu ƙarfi auren ku. Saboda in Allah ya so zai iya azurta su su zamo masu arziki, saboda Allah shine mai yalwatawa. Wallahu wasi'un alim. Allah shine mai yalwatawa. To kaga, to shi yasa a lalle muke ba da shawara, ba wai sai mutum na da kuɗi ba neman auren yanka, in dai an duba nagarta da alkhairi a bashi. Da yawa za a iya ba mai kuɗi wanda ya ansa kuɗi kuma ya je talauci. Lallai kam.
Allah ya sa mu dace.
Saboda haka shi hukunci ilimi na aure yana da matuƙar tasiri. Wallahi a kula, idan za a yi aure a daina yi da ka. Lallai kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aratta amran fatadabbar aqibatu fa in kana khairan famdi wa in kana khairan fa in kana sharran fanta. Kuma ya ce itlabu rizqa iltamisu rizqa fi tazawwuj. Saboda haka idan za a abu a dinga bibiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala wancan ayan da muka kawo na huwa allazi ja'ala shamsa diyan ya kawo bayanan saukar da wato inda yake umarni akan a dinga aiki da ilimi na hisabi. Saboda samun inganta rayuwarmu. Saboda haka Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Kuma akwai fassarar mafarki?
A'a, sai dai fa'ida ne muke da shi.
To.
Wannan fa'ida ne sai su ji al'amuran zai zama.
To shikenan. To fa'ida da za mu ba da shine a duk wanda yake so a cikin gidansa kar abinci ya dinga yankewa, saboda yankewan abinci ga magidanta ba ƙaramin masifa ba ne. Ballantana a ce ga 'ya'ya.
Lallai kam.
Don Allah ya yarda wannan idan kuna yi ci da sha sutura ba zai yanke. Amma fa duk wanda zai ma amfani da laƙani ya ajiye min namba, ya ajiye min sadaka a wannan lambobin na OPay. Yawwa, ya ajiye min sadaka. Idan kuma ta Nita za ka tura, to ga 08038816085, sai ka sa min a kan Nita, a kan lambar na Nita, ko kuma ka cire ziron farko ka sa cikin my Nita kai tsaye. Yawwa, shine gaskiyar magana. Ba ma ba da laƙani kyauta. Amma insha Allahu wannan shi laƙani a inna haza la rizquna ma lahu min nafad, za a rubuta adadin shafin allo. Insha Allahu sai a samu daman kafin ka rubuta ka jiƙa sauyan sabaran ka ya jiƙa, sai ka dinga wankewa da shi. Idan kaman ka kawo abinci gida, kaman buhu ya kusa ƙarewa, ko a ce kwano ɗaya ya rage, ko wanda za a dafa kenan misali ya rage, kawai sai a yayyafa masa. Don Allah ya sa da abinci ba zai dinga yanke maka a gida ba. Wannan jano ne, yana da kyau, kamar yadda muka ba da wani laƙanin samun abincin a baya, shi ma mai sauƙi ne. Ya ma fi wannan sauƙi. Duka suna da kyau insha Allah. Kuma tunda yanzu muna gaba ne na sallah, to za mu ba da fassarar mafarki wanda ya ga yana sallah. To duk wanda ya ga yana sallah, lalle zai je aikin haji ko umara. To insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Wanda ya gan shi a hajjin ko umaran ko ya gan shi wajen ziyarar manzon Allah, duka dai zuwan ne. Ko wanda ya gan shi yana sallah akan sallaya, ko ya gan shi cikin masallaci. Allah ya sa mu dace.
Amin. To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji da malam ya magana dangane da ainihin fitowar jaririn wata na yau, yana taraddadi ko kuma ana ƙaulani. Sannan kuma ya magana akan ainihin waɗanda suke da aure na ainihin tsakanin Kabiru da Maryam. Kana kuma an yi magana don irin fa'idar da aka bayar ta yau. Kada ku manta cewa wannan matafiya tana kawo muku shirye-shirye masu albarka da kuma ilimantarwa don ainihin a faɗaka a ƙaru. Kana ku ci gaba da kasancewa da wannan ainihin gidan talabijin da albarka tare da ni Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.